Mace mai fama da matsala ta gajeren gashi, ma'ana tana buƙata gashin ta ya ƙara tsayi sosai, ko kuma wataƙila gashin ma iya da tsawo amma yana kakkarewa, saboda haka tana buƙatar ta magance wannan matsala, za ta iya amfani da albasa domin samun waɗannan fa'idodi guda biyu. Gashin ki zai tsayi kuma zai daina karyewa. Abin da za ki yi shine ki yi blending ɗin albasar ki, ki samar da juice ɗinta, ma'ana ruwanta ake so ki samar, sai ki wanke kanki, ma'ana kina goggoga wannan ruwa ɗin a fatar kanki, yana taɓa fatar kan sosai. Alal aƙalli kafin ki wanke shi ki bar shi awa ɗaya, amma in yayi sama da awa ɗaya wannan babu laifi. Sa'an nan in kuma baki samu damar yin blending ɗin ki samar da ruwan ba, musamman idan kika samu albasa ɗanya mai ruwa a jikinta, za ki iya tsatsaga ta kina goggoga ta tana taɓa fatar kanki. Da izinin Allah za ki magance waɗannan matsaloli. Idan kuma kakkaryewan gashi ne fi damunki, za ki samu abubuwa guda biyu ki amfani da su. Za ki samu man gelo, castor oil kenan, ki sayo castor oil ɗinki a shagunan Islamic, sai ki zo ki samu ma'ukhal vinegar kenan. Kowane iri kika samu yayi, white vinegar, apple cider ko black vinegar, duka wanda kika samu yayi. Sai ki samu yar kwalbar ki, shi man gelo ɗin ki kasance shine rabin kwalbar, sai ki zuba ma'ukal a kai, sai kasance ya cika kwalbar. Daga nan sai ki gauraya su ki jijjiga, sai ki wanke kanki da shi alal aƙalli sau ɗaya a rana. Kina wanke kanki da shi, da izinin Allah gashin ki zai daina kakkaryewa.